إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine karatunmu na takwas kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala a jerin karatutukanmu da suka shafi bayani akan wurare da lokutan da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'a. Wannan shine karatunmu na ƙarshe bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. In ba mu manta ba, a karatun da ya wuce mun yi bayani akan Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'an mai azumi da kuma addu'an matafiyi da kuma addu'an uba akan ‘ya'yansa. Yau kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ƙarƙare da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha ata'un fayustajabu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi ma kanku munanan addu'o'i. Kana magana, kana magana, kace in abu kaza ya kasance Allah ya mun kaza. A'a, wannan addu'an da kake yi idan ta dace da lokacin da Allahu subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'an bayi ya karɓa, kaga akwai matsala kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tad'u ala auladikum, kada ku dinga yi ma 'ya'yanku munanan addu'o'i. Duk yanda za su ɓata muku rai, duk yanda za su muku ba daidai ba, kada ku musu munanan addu'o'i. Ku dinga musu addu'a na shiriya, addu'a na fatan alkhairi. Wannan addu'an in ta dace da lokacin da Allah subhanahu wataala ke karɓan addu'a, kai tsaye sai Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan addu'an, kaga yaron ka ya shiryu. Amma in ka mishi mummunan addu'a a daidai lokacin da ake karɓan addu'a, sai ya lalace, ya addabe ka, ya addabi gari. Wala tad'u ala amwalikum, kada ku dinga munanan addu'o'i ga dukiyoyinku, sawa'un gidaje ne ko motoci ne ko wani abu, duk dai da abin da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka maka, ka daina mai mummunan addu'a. Sabida kada wannan addu'an ta yi daidai da lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake karɓan addu'a, ya karɓa kuma dukiyar naka ta lalace ko ta ƙone. Daga nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke gabatarwa na bayanin lokuta da Allahu subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'an bayi. Sannan a ciki mun yi magana akan wani hadisi da ke cewa Annabi sallam yake cewa Allahu subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'an bawa da yi ma ɗan uwan shi a bayan idon shi. Muna amfani da wannan lokacin muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya biya ma dukkaninmu buƙatunmu na alkhairi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda yake cikin wata fitina ko ƙunci, muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya fi mu sanin shi a duk inda yake a faɗin duniya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya yaye mishi damuwan da take damun shi. Duk wata ƙaddara ta musiba da take tunkaro mu, muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe mana ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.